Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da mutuwar gawurtaccen ɗan daba mai suna Halifa Baba Beru, ɗan unguwar Ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar ta Kano. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Kiyawa ne ya bayyana haka a cikin wani saƙon manema labarai da ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Laraba. SP Kiyawa ya ce yayin ƙoƙarin gumurzu da Baba Beru, 'yan sandan su biyu sun samu rauni. Ga cikakken bayanin SP Abdullahi Kiyawa.
Ranar 22 ga watan huɗu na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 1 na rana, rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta sami kira na gaggawa daga unguwar Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala a nan cikin garin Kano, akan cewa wasu gungun na 'yan daba da makamai sun shiga wannan unguwa a ƙarƙashin tawagar wani shahararren ɗan daba wanda 'yan sanda suke neman sa mai suna Halifa Baba Beru, wanda kuma suke wa mutane fashi da makami. Bayan samun wannan rahoto, an tura dakarun 'yan sanda da gaggawa zuwa wannan wuri, wanda kuma waɗannan ɓata gari suka tasan musu da makaman nasu. A ta dalilin haka, jami'an 'yan sanda guda biyu sun samu raunuka, sannan shi kuma wannan wanda ya jagoranci wannan tawaga shi ma ya samu rauni. An ɗauke su an garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda shi wannan matashi wanda ya jagoranci wannan runduna ta 'yan daba mai suna Halifa Baba Beru, likita ya tabbatar da cewa ya rasu. A zuwa wannan lokaci, rundunar sanda ta ƙasa ta dukufa domin gudanar da bincike akan wannan lamari da kuma kama duk wani wanda yake da hannu akan wannan ta'addanci a cikin wannan unguwa da kewaye. Haka zalika kuma ana tabbatar da al'umma cewa za a yi duk abin da ya kamata don ganin cewa an tabbatar da duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu kuma ya fuskanci hukunci. Wannan runduna ta yaba da wayannan 'yan sanda domin yadda suka ɗauki da gaggawa da kaiwa ɗauki na gaggawa da kuma nasarar da aka samu na kama shi wannan wanda dama ana neman shi. Haka zalika kuma muna ƙara kira ga al'umma a ci gaba da ba rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da ba sani ba sabo, yana ƙara kira ga al'ummar jihar Kano akan cewa a sanya ido duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, kai tsaye a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa.